صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين. إخوتي المشاهدين والمستمعين لسلسلة دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، الآن نتابع بالحلقة 19، بينما في الأسبوع الماضي أنهينا من الدرس من الحلقة 18، والآن نتابع بالحلقة 19. والحلقة 19 كما نشاهد في كتابنا ندخل فيه في الدرس 12 تماما. درس 12 كان المؤلف أجرى محادثة جرت فيه بين سعاد وبنت، حيث كانت سعاد سألت قالت: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجابت البنت: وعليكم السلام ورحمة الله، كيف حالك يا بنت؟ أنا بخير والحمد لله. من أين أنت؟ أنا من الرياض. ما اسمك؟ اسمي آمنة. أين أبوك؟ أبي هنا في المدينة المنورة، هو موجه في المدرسة الثانوية. وأين أمك؟ هي أيضا هنا، هي طبيبة في مستشفى الولادة. ومن هذه الفتاة التي معك؟ أهي أختك؟ لا، هي بنت عمي. ما اسمها؟ اسمها فاطمة. أهي زميلتك؟ لا، أنا في المدرسة المتوسطة وهي في المدرسة الثانوية. ألك أخت؟ لا، ما لي أخت. ألك أخ؟ لا، نعم عندي أخ كبير وهو طالب بالجامعة. ومن هذا الطفل الذي معك؟ هو ابن أخي. ما اسمه؟ اسمه سعد. أأمك في البيت الآن؟ لا، ذهبت للمستشفى. Wannan darasin kamar da muke gani, mun ga wata tattaunawa tsakanin wasu yara 'yan mata guda biyu, ga tanan ta taho da ƙaninta, ga wasu sun tsaya suna hira kamar da muke gani a cikin hoto ɗin, cewa Su'adu take tambayar ta, take mata sallama, ta ba da amsa, ta ce: kaifa haluki, ya kike? Ana bi khair walhamdulillah, ina lafiya alhamdulillah. Min aina anti, daga nake? Ana min Riyad, daga Riyad. Masmuki, kaga damir mutasil. Masmuki, ya sunanki? Ismi Amina, sunana Amina. Aina abuki, ina mahaifinki yake? Abuki damir. Abi huna fil Madinati munawwara, babana na nan a Madina ɗin nan. Huwa muwajjihun fil madrasa thanawiyya, shi inspector ne mai lura da makarantu na secondary. Wa aina ummuki, ina mahaifiyarki? Kaga ummuki shi ma damir ɗin nan da muka yi a baya. Hiya aidan huna, ita ma tana nan. Hiya tabibatun fil mustashfa wilada, ita likita ce a asibitin haihuwa. Waman hadhihi alfatatu allati ma'aki, wannan yarinyar da ke tare da ke wace ce? Hiya ukhtuki, yar uwarki ce? La, hiya bintu ammi, yar ammi na ce, yar dan uwan babana, ko wa ko abin nan. To da haka kalma ammu tana ɗaukar dan uwa na uba, kowa ko ƙane. Su kama a Larabci ba a da ɗan uwa wanda zai nuna kaman wa kai tsaye ko kuma ƙani kai tsaye, sai da ce ammu. Idan ana so a bambance su a ce al'ammul kabir shine wa kenan, al'ammul saghir kenan ƙani kenan, ƙanin baban mutum. To amma ka ce ammu duk ya haɗe, ko dai abin nan wa ɗin ko dai ƙani. Idan ana so a mai da shi mace yar uwar mahaifin mutum sai a ce ammatu, ammatu, sai a ƙara ta'un wanda za ta nuna abin nan. Hakanan kafin mu zo kan shi, khalu ya kamata mu san shi. Khalu shine dan uwan uwa, wanta ko kaninta. Idan ana same da shi na mace sai a ce khalatu, yar uwar mahaifiya, yarta ko kanwarta. To kaga nan gurin cewa hiya bintu ammi, ita yar dan uwan babana ne. Masmuha, ismuha Fatima. A hiya zamilatuki, ita abokiyar karatunki ce, manufa kamar classmate ko kuma dai ajin ku ɗaya. La, ana fil madrasa al mutawassita, ni ina makarantar ƙasasar sakandare, abin da karamar sakandare. Wa hiya fil madrasa sanawiya, ita kuma tana makarantar sakandare babba. Alaki ukhtun, kina da yar uwa? La, mali ukhtun, ba ni da yar uwa. Alaki akhun, kina da dan uwa namiji? Na'am, li akhun kabir, ina da dan uwa babba. Wa huwa talibun bil jami'a, shi ɗalibi ne a jami'a, university. Wa man hadha at-tifl alladhi ma'aki, wannan yaron da ke tare da ke wane ne shi? Wa ibnu akhi, shi dan dan uwana ne.
Ibnu akhi, dan dan uwana, dan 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 uwana ne, that is ba ya sha bamban da wancan, dan uwanta shi ya haife shi. Masmuhu? Ismuhu Sa'ad, sunan shi Sa'ad. A ummuki fil bait al'an? Mahaifiyarki tana gida yanzu? La, dhahabat il mustashfa, ta tafi zuwa asibiti. To in mun lura a cikin wannan darasin, mun ga ittisalat na dama'ir ɗin da muka tattauna a kan shi, ta yadda sun zo an sami dama'ir waɗanda suke muttasilai, sannan kuma wani gurin an sami abin nan munfasilai. Kamar yadda muke gani, akwai wanda ya ittisali da suna kai tsaye, wanda ya sa kuɗi da suna, kamar ismuka, ismuki da ya tambaya ismuki, ya sunan shi? Ismuhu. Kaga wannan ga suna kenan, domin ismu suna ne. Akwai kuma wanda ittisali da harafi kai tsaye, inda za mu iya gani kamar li, lamun harful jar ce, li harful jar, lamun harful jar ce, li harful jar ce, saboda an haɗa ta da ya. Haka nan laka, kaga shi ma kenan ana iya haɗa shi kamar da bayanin ya gabata. Da sauran kuma bayanan za su zo a cikin tambayoyin da kuma abubuwan da malam yake so ya isar mana a cikin darasin, kamar da za mu gani insha Allah ta'ala a halaka kusan ta gaba. Duba da yanayin lokaci, a na tawaqqafuna fa nulakhisu darsa bi anna darsa jara fihi al-mu'allif haisu bayyana lana ودعم لنا استعمال الضمائر المتصلة التي قد بينها في الدروس الماضية من الدرس العاشر والدرس 11، ثم تابع ذلك وأورد ذلك في الجمل حتى يتمكن الإنسان من استيعابها، وكذلك يتمكن من استعمالها هو في جملة من تلقاء نفسه. وبهذا نكتفي، وإن شاء الله سنتابع في الحلقة القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.
الثمل الماء والزهر مع معزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.